Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wannan nasihar ce ta jawo wa Hamdiyya Sidi shiga matsala daga gwamnatin Sokoto. Tun bayan wannan nasihar ta fara shiga masifa kala-kala. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wata nasiha wacce wannan nasihar ita ce ta jawo wa Hamdiyya Sidi shiga firgici da kuma matsala a cikin rayuwarta. Wanda tun kafin ta fara nasihar sai da ta ba wa mutane haƙuri akan furucin da za ta yi. Dole ta yi wa wasu daɗi, wasu kuma dole su ji babu daɗi, amma tana mai ba da haƙuri akan abin da za ta faɗa idan wasu sun ji babu daɗin. Inda ta yi hannunka mai sanda tun daga farkon jawabin nata, inda ta yi rantsuwa da Allah babu wanda ya sa ta ta yi wannan maganar, balle a ce siyasa za ta mai da abin da za ta soki gwamnatin Aliyu, gwamnan Sokoto. Hasali ma ta ce idan har gwamnan ya gyara matsaltsalin da suke damun Sokoto, idan ya gama takwas ɗinsa ya ƙara wata takwas ɗin masu zama 12 kenan idan ana yi. Amma samsam rashin tsaron da suke fama da shi a Sokoto ya ƙazanta. Har gida ana zuwa ana ɗauke mutane, wasu kuma ana kashe su. Inda take cewa don Allah idan gwamna ba zai iya kare su ba, to ya fito ya faɗa masu su san ta inda za su fara su. Inda ta ce ba wai ta faɗi haka ba ne da gatsali, akwai abin da zuciyarka tana so ta gyara, amma wannan gyaran da kake so ka yi ba zai yiwu ba domin ya fi ƙarfinka. Haka za ka ja baki kai shiru. Ku dai saurari furucin da ta yi amfani da shi a cikin nasihar tata, wanda shi ne ya kai ta ga faɗawa wannan halin na yanzu.
Dan Allah ku yi haƙuri. Duk wanda yake ganin na faɗi maganar da bata daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma bata daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma ka ga na yi rashin kunya ko kuma wani abu, to ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kafin na zurfa a cikin bayani na, ina so ku sani wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya aiko ni, babu wanda ya sa ni, babu wanda nake wa kamfe, ba kamfe nake yi ba, kuma ni ba jam'iyyar wasu nake kushewa ba, babu ɗaya daga ciki da nake yi. Saƙona akan gwamnan mu ne na jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Magatakarda. Ahmad Aliyu ɗan Alu, sorry, Ahmad Alu, Ahmad Ali kuma ɗan Alu, gwamnan mu na Sokoto na yanzu. Yallaɓai, abin da yake faruwa a Sokoto muna son mu san shin mu an manta da mu ne? Ko kuma labari baya ishewa kunnen ka ne? Ko kuma abu ya fi ƙarfinka mu fara fitowa mu nemi taimako? Wanne ne daga ciki? Akwai abin da kai da kanka kana da niyya a cikin zuciyarka, kana so ka yi, kana so ka aikata, amma abin ya fi ƙarfinka. Abin ya fi ƙarfinka. Mu da ku an taru a yi addu'a a nemi sauƙi wurin Allah. Magana nake akan kidnappers da muke fama da shi a Sokoto, musamman Sokoto ta gabas. Tun lokacin da aka fara kidnappers har zuwa yanzu babu abin da ya sauya. Wallahi wallahi babu abin da ya sauya. Yau yau ɗin nan maganar da nake yi ma da ranan nan kun dai ga yamma ta yi ko, to ƙarfe 5 ne da rabi yanzu haka halin da nake ciki. Amma yanzu an shiga nan ƙauyen da muke da ita, local government Wurno, kowa ya san Munki. Wurno kafin a shiga kowa ya san Munki. To Munki akwai wani ƙauye Tudun Bizo, an shiga an ɗaukar musu mutane bakwai, kuma mutanen nan tsofaffi ne, tsofaffi ne. Babu ɗaya daga cikinsu in ba matasan da aka ce yan shekara 16 16 nan ba, babu ɗaya daga cikinsu wanda bai haura shekara 70 zuwa 80 ba. Yanzu an kai an kawo mutanen da suke rayuwa ƙauye sun dawo karkara. A cikin karkarar nan da suka dawo ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da gurin kwana. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da iyali, bara suke yi su ci abinci. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suke kwanciya akan titi. Ahmad Ali, yana da kyau ka tuna cewa lokacin fa da ake neman ƙuri'ar mutanen nan, ka je ƙauyensu. Inda ake shiga da mota ka shiga, inda ake shiga da babur ka shiga, akwai inda ka taka da ƙafa ka je kamfe. Kuma neman ƙuri'unsu ‘yancinsu ne. In ma su ba su da ilimin sanin cewa meye ƙuri'a, Kai ka sani, kuma kasantuwar ba su sani ba suka baka, kai da ka sani kuma kake amfani da ita. To ina son ka sani cewa a Sokoto ko babu mulki ko babu wanda ya fito takara, kai kaɗai ne muke so, kai muka tsayar daga nan har shekara 8, kai 8 ka ƙara yin 8 har shekaru 12 ɗin da in ana yi ka yi. Akwai ranar faɗan shekara 14 nan za su, shekarun nan za su ƙare, za su tafi ya kasance babu su. Su tafi ya kasance babu suka dawo ɗaya daga cikin waɗanda ka mulka. Sannan bayan wannan mulkin ka sani akwai mulkin Allah, wanda mu da kake mulka za a mutu, kai kuma da kake mulkin za ka mutu, za ka koma gurin mahalicinka. Za a yi maka wanka da likafanin naira 70 70, yanda za a yi ma ba ƙauyen nan talakan nan wanka da likafanin naira 70 70, haka za a haƙa rami a binne ka, haka za a haƙa rami a binne shi. Bayan wannan za a yi shari'a a kotun Ubangiji, inda babu alƙali sai Allah, babu lauya, babu soja, babu security, babu duk wani abin da ke bawa shugaba kariya. Ranar da babu wata kariya sai ta Allah, ranar da babu wani abin da zai ƙwace ka sai kyakkyawan ayyukan da kai tsakaninka da Ubangiji. A Sokoto ake wannan abin. Dubbannan mutanen da suka baro ƙauye suka dawo cikin gari. Ni shaidun gani da ido ce, na gani, ina da bidiyon kuma zan saki nes. Zuwa ƙarfe 10 abin da ya kai ƙarfe 11 a nan wannan filin da mutane suke taruwa wajajen Gwamnati House da abin nan a House Assembly ɗin nan, wannan jerin akwai mutane da ke taruwa a gurin, maskinai ne, yan gudun hijira da kuma waɗanda ba su da ƙarfi. Ni shaidun gani da ido ce, ana zuwa da mota a ɗauke su, ko bazawara ko budurwa ko matan aure, tsayuwa ake da mota a gurin, wacce ta maka ita za ka ɗauka, wacce ta maka ita za ta ɗauka. Kuma wallahi wallahi ba sarka ake ba su ba, fasikanci ake da su, ana ba su kuɗin da za su ciyar da 'ya'yansu da rana, saboda da ranan ko sun yi bara ba lalle su samu ba. Kuma uwa idan tana ganin 'ya'yanta cikin mawuyacin hali, babu abin da ba za ta aikata ba. Haka zalika 'ya mai girma in ta mallaki hankalin kanta, in tana ganin iyayenta a cikin wani hali, ita ma babu abin da ba za ta aikata ba. Duk wanda yake Najeriya yanzu ya sani karuwai sun yi yawa, ga su nan karuwai, ga su nan, yarinya da ƙananan shekarunta zaka ganta da kyanta, da kyanta, yarinya da ƙananan shekarunta zaka ga karuwanci take. Kuma wata idan ka zauna da ita ta baka labari, wallahi sai ka mata kuka. To yana da kyau Ahmad Ali ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba, duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba, duk wani abu da ake na kidnappers a Sokoto ya ci gaba, babu abin da ya ja baya, sai ci gaba yake yi. Yanzu babu ranar da barayin nan ba sa fita, da rana fita suke, da daddare fita suke. Duk wani lokaci da barawo ya so zai iya shiga garin kai kore kai ɗauki abinci ko kuma ya tattara mutanen kai tafi da shi. Yanzu har dokar noma suke sawa, idan kana ƙauye za a saka maka doka, tara za ka bayar. Idan baka bayar da tara ba, baka isa ka noma ba. Idan kuma ka noma baka bisu ga dama baka ba da tara kuma baka isa ka cira ba, baka isa ka cira ba. Ahmad, mutanen nan da kake mulka suna cikin wani hali kuma ana buƙatar taimakonka.
To kun dai ji saƙon nasihar tata, shin don Allah me aibin wannan nasihar? Idan akwai aibu ku bayyana mana ra'ayinku. Tabbas za mu iya cewa irin wannan nasihar ce kwata-kwata 'yan siyasa ba sa so, sun fi so mutum ya fito ya faɗa masu ƙarya a kansu bayan sun san suna da gyara a cikin tafiyarsu, amma sun fi so wanda zai fito ya faɗi ƙarya a kansu akan ayyukan da suke yi. To Allah ya kyauta. Muna addu'ar Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta idan an faɗa mana. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.